Arafna annahu yajibu al-inaya bil aqida wa ta'allumiha. A sanda muka san wajibi ne mu kula da aqida da kuma koyon wannan aqida din. Wa ta'allumu ma yajibu 'ala al-insani nahwaha, da kuma abin da mutum yake wajibi ya koya ta gefen Qur'an, ta gefen aqida din. Fa innahu ya'ti su'al. A wannan lokaci tambayar da za ta zo mana zuci ita ce ma hiyal masadir allati tu'khazu minha al-aqida. To waɗannan littafai ne ya kamata mu ɗauki aqida din a cikin su. Wa man humul ladhina natalaqqa anhum hadhihi al-aqida, kuma su wane ne ya kamata mu karɓi aqidan nan daga wurin su? Aqida, aqida, aqida da ake ta magana, wani ya ce ma ba inda Allah ya mace aqida a Qur'ani, dan haka ba duk wannan ba muhimmi ba ne. Wani ma ya ce ka yan aqida duk su suka kawo mana rarrabuwa da rikicin nan, Allah ya tsine ma yan aqida. A wa'azi ne ake faɗo wannan ba, sufi ne ke faɗa haka, su kuma jama'an shi su ce amin. المصادر التي تؤخذ عقيدة التوحيد، تؤخذ عقيدة التوحيد وعقيدة الإيمان منها هي الكتاب والسنة ومنهج السلف. Littafai ko masadir, wuraren da ake ɗaukan aƙida ta musulmin farko, littafin Allah da sunnan manzo Allah sallama da manhajin musulmin farko. Aƙida wato al-imanul jazim billahi ta'ala wa bima yata'allaqu bihi min at-tauhid. Imani mai ƙarfi da ya ɗauri ga Allah madaukakin sarki da abin da ya ta'allaku da imanin da sauran al'amura na tauhidi, shine abin da muke nufi da aqida istilahance. To wane ne cikin musulmi zai kyamaci wannan hanyar in ba wanda ya asara ba, ya ce shi bai da sha'awan hanya ta abin da musulmi farko suka kudurta a zuci na imani da Allah da kuma abin da ya shafi tauhidi? Kuma daɗin abin ba a magana sai da dalili. In ka ce dalilin bai yi ba, to sai ka zo da dalilin da ya yi. Malamai na nan da rai sai su duba su gani ya yi ko bai yi ba, nan sai su ba da bayanin da ya dace. Fa innal qur'ana qad bayyana al-aqida bayanan shafiyan, domin ashi alqur'ani yayi bayanin aqida bayani gamsasshe, wa bayyana ma yukhalifuha, yayi bayanin me ke saba ma aqida, wa ma yudaduha, da me ke kishiyantan aqida, wa ma yukhillu biha, da abin da yake lalata ta. Duk qur'ani yayi wannan bayani. Misali, wala in sa'altahu, ba ma wannan ba, na'am, na'am, wala in sa'altahum, a'a ba wannan ba, innama kunna nakhudu wa nal'ab qul la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum qul abillahi wa ayatihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. In ka tambaye su yanzu, ko ka ce yanzu da ayar Allah da manzo kuke izgili, yanzu abin da ya zamo muku abin wasa kenan, ayar Allah da manzon Allah. Sai su ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, wasa ne yanzu wannan, ba wani abin nan ba ne. Yanzu Allah da manzansa su ne abin yin izgili, to kada ku kawo wani uzuri ba, kun kafirta bayan imanin ku. Alqur'ani ya yi mana bayanin abin da yake ɓata imani, izgili ga Allah ko manzon Allah sallallahu. Izgili ga Allah ko izgili ga manzon Allah sallallahu yana ɓata imanin mutum. To kaga Qur'ani ana ake ciro aqida. Ko manzon Allah sallallahu da yake gaya ma mutanen shi da suka ce mishi ija allana zata anwa kama lahum zatu anwa. Yi kabbara saboda mamaki, yanzu wannan itace za ku ce mu sa muku ita ta zama abin ba ku sa'a? Ce Allahu akbar, lalle wannan sunna ce, inna hala sunan. Duk annaba sai sun ratsa wannan abu. Qultum wallazi nafsi bi yadihi kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha.
Yayi rantsuwa da Allah ya ce kun faɗi irin dai abin da mutanen Musa suka faɗa, wai ka sanya mana abin bauta kamar yadda su ma suke da abin bauta, sa musu gunki su riƙa bauta ma kamar yadda kafirai ke da shi, kwaikwayon kafirai. Kaga wanda yana wadda mana aqida cikin sunna, alqur'ani da sunna. Haka nan aikin salaf shi ma kullum wadda mana aqida yake yi akan yaya ya kamata mu ma tsare. Yanzu ɗauki aiki Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbasin da suka je yan bidiyan kadariya sun bayyana. Yan bidiyan kadariya fa ba halitta ba ce fa, ba sunansu yan bidi'a ba a wurinsu su fa, sunansu fa musulmi ne fa. Amma sun zo da wani ra'ayi da malamai suka auna suka ce wannan abin bid'a ne. Amma Abdullahi dan Umar ya ce ba ni ba su ba su ba ni, na barranta daga gare su, su ma sun barranta daga gare ni. Wannan shine aikin musulun farko. Gashi mun samu Qur'ani, mun samu hadisi, mun samu a wurin musulun farko. Haka ake samu aqida. Ba sabon addini ne ake kirkirowa ko mu zauna mai mitin wasu jama'a guda 5, 10, 20, 100, 50 sai su ce ga ra'ayinsu, sai su riƙa yi ma mutane wa'azi akan ra'ayin ba. La, shine malam nan yake nuna mana. Wa shakhasa kull al-amrad allati takhillu biha, dukkanin matsaloli da suke shafan aqida, alqur'ani da hadisi da bayanin malaman farko duk sun yi bayani. Har ma malam ya kawo mana a ƙasa yake cewa Allah yake ce mana fa madaukakin sarki wa ma kana rabbuka nasiya. Allah ba mai mantuwa ba ne balle a ce ya mance wasu matsaloli bai faɗa ba, da haka ku faɗa. Kuma yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yau ne na cika muku addinin ku, na amince muku wannan musuluncin da na koya muku lailo haka na hari hannan ya zama muku addini. Ba mai bacewa bayan wannan sai halakakki. To kun ga yadda ake samun aqida. Wa kadhalika sunnatu rasul sallallahu alaihi wasallam, haka nan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, siratuhu wa da'awatuhu wa ahadithuhu, sunnar annabi da tarihin annabi sallallahu da hadisan shi duka muna samu a ciki. Kamar yadda yake ce mana a ƙasa ya ce taraktukum alal bayda lailuha ka nahariha la yazighu anha ba'di illa halik, cikin Mustadrak na Hakim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam inni qad taraktu fikum shay'ain, manzo Allah ya ce na bar muku abu guda biyu, lan tadullu ba'dahuma, ba za ku taɓa bacewa ba bayan kun riƙe waɗannan biyu, ba ku bacewa. Kitabullah wa sunnati, na bar muku littafin Allah da sunnata. Ku yi riko da su kankan, babu wanda zai yi asara in yi riko da wannan. Wa kadhalika salafu salih as-sahaba, su ma musulmin farko sahabai nan su ma su ake samu mas'aloli na aqida wurin su, dan su suka fahimci darasin da kyau. Abinda annabin ya koya musu su ne ɗaliban shi na farko da suka ajiye abin a wurin shi. Nan ƙasa yake ce mana Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu. Ku bi, kar ku kirkira, dan an wadatar, an wakilce ku, an hutar da ku. Sahabbai sun gama muku addini, sun fahimci komai. Abin da suka ajiye shi addini ne, shine kawai addini. Wanda ba su sa shi cikin addini ba, wannan ba addini ba ne. An gama muku aiki, ko na ku bi. Me kyawun wannan zance na musulman farko, an hutar da mu komai. A sunna na Ibn Nasr aka kawo wannan, da Sunan Darimi. Fa inna ulama hadhihi albilad, Fauzan ya ce domin malaman wannan ƙasa, wato yana nufin wal maqsud huna al mamlakatu al arabiyyah as-saudiyya bilad al haramain, wato wannan ƙasa ta Saudiya ƙasa ce ta abin nan ta ina ne muka tsaya a baya, mun tsallake ne. Wattabi'una wa atba'ut tabi'in, haka nan tabi'ai wanda suka biyo bayan sahabbai da wanda suka biyo bayan su ma min alqurun almufaddala, daga cikin karnonin da Allah ya fifita su akan saura. Qad i'tannu bi tafsir alquran, sun himmantu da fasarar alqur'ani wa sharh sunna da kuma sharhin hadisai da sunnonin manzo Allah sallama wa bayan al-aqida as-sahiha, da bayanin aqida ingantacciya.
Wa tabyinu halin nasi, da yi ma mutane bayani, duk sun shagaltu da wannan, ya ku za ku ki shagaltuwa da shi? Fa yarji da kitabillah, mutum sai ya koma bayan littafin Allah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila kalami salafus salih, zuwa ga maganganu ko zantukan musulmin farko. Wa huwa mudawwanun wa mahfuzun fi kutubi at-tafsir wa shuruh al-hadith. An tattara mana shi, an dunkula, an haɗa shi gaba ɗaya a cikin littafai na tafsiri da kuma sharohin hadisi, duk suna nan. Wa mudawwanun aidan bi shaklin khas, haka har ila yau an tattara shi in muka ɗebe bayani dalla dalla fi kutubil aqaid, a littafan aqida, nan zaka je ka gansu sosai. Wa amma ma yutalaqqa anhum al-aqida, amma kashi na biyu cewa wurin suwa kuma ya kamata mu karɓa aqidan, yanzu mun ji inda aka samu, to wurin suwa kuma za a samu. Fahum ahlut tauhid, a wurin ahlut tauhid ake samu. Wa ulama'ut tauhid alladhina darasu hadhihi al-aqida dirasatan wafiya, wanda suka darasci wannan aqida dirasa wacce take mai yalwa, wa tafaqahu fiha, suka fahimce ta da kyau. Wahum mutawaffiruna walillahi alhamd, suna da yawa alhamdulillah, ba kaɗai ba ne, ba kaɗan ba ne, amma fa suna da yawa a can inda yake magana. A can inda yake magana ya ce khususan fi hadhihi albilad, bilad at-tauhid, musamman wannan gari namu na tauhidi. Fa inna ulama hadhihi albilad ala wajhin khusus, domin malamai na wannan ƙasa tamu in muka keɓe su musamman su, wa ulama almuslimina mustaqimina ala wajhi al'umum, da kuma sauran malaman musulmi ma tsayayyu in muka ɗauki abin da faɗi, lahum inaya, suna da kula sosai bi aqidatut tauhid, da tauhidi, kullun darasin su tauhidi ne. Yadrusunaha wa yafhamunaha, suna darastan wannan tauhidi suna kuma fahimtan shi. Wa yuwaddihunaha lin-nasi wa yad'una ilaiha, suna bayani ga mutane, suna kira zuwa ga tauhidi. Farruju ila ahli tauhid wa ila ulama'i tauhid alladhina salimat aqidatuhum wa saffat, dawowa za a yi zuwa ga malaman tauhidi wanda aqidarsu ta kuɓuta ta tatu. Humul ladhina yu'khazu anhum aqidatut tauhid, waɗannan su ne ake karɓar tauhidi a wurinsu. Da'awar Ahlus sunna ba ta canzawa, duk surutu mai surutu zai yi ya gaji, amma ba za su fasa ba cewa ba a karɓar ilimi daga kowa. Domin wannan shine babban gaban da yake ma waɗanda ba salafawa ba ciwo. Wai sun ce ba za a karɓi ilimi wurin kowa ba, sun ma ce kowa bai iya ba sai su, kuma ba haka suka ce ba. Su sun ce ga siffofin, kuma ba su suka kawo siffofin ba. In an cika a ɗauka, in ba a cika ba kar a ɗauka. Waɗannan yan sururiyan da suka yi wani majmu'a wanda suka kora Hassan daga ciki, Allah ya ƙara mishi nisa daga wannan majmu'an. Abin da suke magana kuma duk sun har haɗa wai kibarul ulama a cikin ƙasar, a ciki, kama yanzu nuna za mu ce, wai suka ce waɗannan mutane masu da'awa irin ta salafiyan nan, wai su ne mafi sharrin mutane. Kaji mafi alherin mutane su ne mafi sharri. Waɗannan mutane su ne za su aika, za su iya kashe waɗannan mutane. Kaji ba su da suke huduban juma'a a jiya kashe wani da wani, don rashin adalci da tsoron Allah. Wai za su iya kashe waɗannan mutane da ake zargin an kashe su a wata ƙasa. Waɗannan wai salafawa ne. Ba salafe yana ɗaukan makami ne? Kowa san salafa ba su ɗaukan. Za su ɗauki makami ne idan shugaba mai mulki fa, ba shugaban da'awa ba fa, in shugaba mai mulkin ƙasa ya yi umarni a ɗauka, kaji inda salafa ke ɗaukan makami. Amma su ba su ɗaukan makami. Makaminsu kenan har ce da alƙalami. Da shi kuma suka takura ma 'yan bid'an suka kasa motsi. Da harshe da alƙalami. Ba su shiru ko ba su jin tsoro ko ba su jin kunyan kowa akan gaskiyarsu. Wai sai wani yake cewa wannan fa mai magana ni ban san shi ba, amma sai ya bani labari ya ce wallahi musbulil izar ne hali kulliha kuma mai taɗi da 'yan mata, In ya zo ofis ɗin shi suka zauna, 'yan mata za su zo su zauna, ɗalibai da yana koyar da mata ne, matan aure, har da labarin rayuwa.